Don Allah ina son roƙon wata alfarma gare ka.
Allah ya sa zan iya.
Don Allah ka taimaka, ka fidda hannunka da kan al'amuran matan nan. Maganar wani aiki da canja mata fuska da mai da ita gidan mijinta, ina so duka ba su. Kawai ka haƙura don Allah don Annabi ka zare hannunka daga ita.
Ai kin riga kin san cewar wannan aiki ne na alheri, na riga na yi niyyar yi. A halin da ake ciki yanzu na riga na tura ta asibiti tuntuna a fara aiki a kanta. Wanda ni ake jira yanzu in je in ƙarasa aikin da zan ƙarasa na canja mata kamanni. Kin san bai kamata a matsayinki na ne yin alheri ki dakatar da ni daga yin wannan alheri da na yi ba.
Amma mai gida, ni dai a gaskiya ina jin wasu abubuwa. Idan har baka fidda hannunka daga kan al'amuran matan nan ba, to komai yana iya kasancewa, ko a ni ko a kai.
Kamar me?
Saboda gabana yana yawan faɗuwa. Kuma idan na kwanta bacci jiya, bana so in gaya maka ne. Mugwayen mafarke-mafarke da na riƙa yi. Gaskiya mai gida, ni na gama firgita da al'amarin nan. Don Allah ka bar maganan nan.
Wannan ai belief ɗinki ne, saboda haka ni yanzu zan fici abin da ne yi, wallahi ba zan fasa ba. Sai an jima.
Amira! Amira! Ya tuntuna ci a ɗora mu ruwan shayi amma ba labari.
Na fi gaya maka tuntuni, amma dai bara in sake gaya maka. Wallahi, wallahi, har in koma ga mahaliccina, wallahi ba zan tsinana maka komai ba a cikin gidan nan. Tsakanina da kai sai dai kallo. Saboda haka, ƙwalelan kura da hantar kare. Kaji?
Hello, doctor. Mun yi mazancen ma'aikaciyar gida da kai kuma har yanzu na ji shiru. Wallahi yarinyar ta ƙi azanci. To shikenan, dala ina expecting. Okay.
Daɗin azanci? To ya za a yi daɗin azanci? Allah ka dube ka mana ka dube ni. Ai ba ni magana daɗin azanci. A'a, sai fa ba daɗin azancin ba. Za ka gaba ne. Za ka gaba ne.
Yarinya ta ga ruwan kuɗi ta auri miji yayarta. To ya.
To yau da abin da kika shigo kenan?
Aya, kin san da ƙwallon ne. I'm a big babe.
Kina hutawa fa.
Me labari?
Ni ke ma kika ƙara ɓata min rai wallahi.
Ya na ganin ki a ɓace to ne?
Wai wai in tashi wai ɗora masa girki. Wai in dafa mishi abinci ga koko.
Kada ki kuskura ki sake ki shiga kicin, saboda kina shiga kicin fata ki lalacewa zai. Ki baki kirin kuma shi kin ga ya kusan mutuwa. In ya mutuwa ya barki da baƙin fata ba mai auren ki sam. Da share shi kawai.
Ai tuni na share shi na tattara shi na ba yara suka kai shi bola. Tuni na sa a kwandon shara.
Yayi.
Ai yanzu yana can ma in gaya miki.
To me ne a gidan naku ne?
Na sai akwai abubuwa.
Kin san gidan masu kuɗi, kin san ni designer. Komai nawa designer.
Shi yasa nake son ki fa.
Kin gane a mai big babe. Kin gane ai.
Ya?
Kin ga gashi na ma da kutano sai da na tsallaka boda aka yi min shi. Kin gane?
Kitson.
Wallahi.
Ai da gani ba tambaya.
Kin gane? Mu je.
To mu je, ina akwai turarukan sa duk sai in ɗibo miki ki haɗa.
Ɗebo mun in tafi da shi dama ni ma na kan
Ni shi yasa nake son ki fa, sanyin ki yayi yawa wallahi.
Ya Alhaji.
Doctor.
Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah.
Ga mutuniyar na kawo.
To, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina yini, ina gajiya.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Sannu.
Doctor, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Alhajin Allah, kamar yadda ka buƙaci kana buƙatar 'yar aiki da za ta taimaka wa amaryarka.
Na'am.
Wannan ita ce baiwa Allah da na kawo maka.
To, sannu da zuwa.
Yauwa, ina nan ƙalau.
Yawwa.
Bisa aminci da yarda duk abin da kake buƙata na gidanka za ta yi maka.
Alhamdulillah.
Amma yana da kyau a lissafa mata irin abubuwan da za ta yi ta sani.
Take ɗan jujjuya mata irin ayyukan da za ta yi ko?
To ya kamata irin aikace-aikacen nan shine kamar su wanke-wanke, shara da su kai markaɗe da dai duka aikin gida.
To kin ji fa. Bayan wannan yana da kyau yawa halin da za ta yi maka a gida ta san kuma me haƙƙinta idan wata ya yi, domin ta san aikin da take, abin da zai shigo mata ta sani don ta yi kasafinsa.
Likita.
Ina ganin ya kamata a bata 5,000.
To, dattijuwa, 5,000 ya miki?
To Allah amfana, Allah amfana.
Ai ba za ta raina ba, ba za ta raina ba.
Ya sunanki ne?
Sunana Delu.
Ke mutuniyar ina ne?
Ni mutuniyar Lafiya.
A can Lafiyan Bare Bari ke.
Eh.
To sannu ko? To, sai ki tashi ki nuna mata inda za ta zauna ko?
Sai fa an yi haƙurin zama. Ka san su.
Ya Adamu, na tafi.
Kin tafi ina? Ke ina za ki je?
Zan koma cikin makaranta da zama.
Ga ki nan zo. Zo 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 zo. Ba na riga na miki magana ba, ca nake mun gama magana.
Eh, mun gama magana. Amma a gaskiya ya Adamu, wulaƙancin da ake min a gidan nan, da cin mutuncin da ake min, da kuma cin fuskar da ake min. Ya kamata kawai in bar gidan nan in koma cikin makaranta da zama, ya fi min kwanciyar hankali.
Ni abin da nake so da ke, ke fa ke ba wasu ma shawara su ɗauka. Ki ba su haƙuri akan abu. Kowane irin harkar duniya dole sai an yi haƙuri. In ba za ki zauna don su ba na sani, dan Allah ni dan ni ki zauna. Ki haƙuri ke.
Gaskiya da ba dan kai ba, ba abin da zai sa in sake zama, amma shikenan.
Ba komai, na gode.
Amma dan abin da
Ina nan ko in ƙarasa.
Shikenan kawai.
Ko ba wani abu.
Amira, tashi mu je mu kwanta. Ko ba da ke nake ba?
Kanka ake ji.
Amira. Amira, me yasa ba za ki tallafa wa zuciyata ba? Inda kin san dukiyar da na kashe don mallake ki, da tuni kin ba da kai wuri ya hau. Kada ki bari ni asara Amira, don Allah.
Asara kuma ta nawa? Asara ai tuntuni ka riga ka yi asara. Na gaya maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma ba na son mai son ka. Saboda haka ba zan je in kwanta ba ko dole ne baccin. Kuma ina maka albishir cewa duk ranar da ka sake ka kusance ni a farke ko cikin bacci, ranar zan kashe kaina. Kaga wannan? Kullum da ita nake kwana, da ita nake tashi. Saboda haka ka kiyaye.
Abin har ya kai ga haka?
Ƙwarai da gaske.
Ya baki. Sai da su.
Kun san ni ba na gulma kuma ba na munafunci kuma ba na cin naman ɗan uwana. Biyuta, me kika faɗa ran nan da kika zo kika faɗa same ni a ɗaki kika faɗa min akan Suri? Ki faɗa abin da kika faɗa.
Babu.
A ban gane babu ba, kika zo kika same ni kika zo kika faɗa min, in gaya miki abin da ta faɗa min. Ta ce an kore ki daga cikin gidan nan. Ki bar gidan saboda kina son ɗan gidan kuma kina son ki ci jami'a.
An ce ki koma hostel kin komawa. To kin ji abin da ta zo ta faɗa min kenan har gida, ke kuma sai ki san amsar da zaki bata. A bani in faɗa. Baki faɗa bane zan zo in faɗa? Bani in faɗa. Kin dai ji abin da ta ce, ke kuma sai ki san amsar da zaki bata.
Ni kika ga wannan magana Bita? He. To tsaya in gaya miki. In ma wai tunanin ki kina yawo da ni kina gulma ta wai an kore ni daga gidan nan, to in ma an kore ni ai gidanmu ne, kuma ina da gidan da zake a zaune, ba wai bin gidaje nake yau in je gidan wancan amarya, gobe in shiga wancan gida, a'a ina da gida kuma inda ake zuwa a zo a same ni, saboda haka kuma ni na fi ƙarfin a kore ni daga gidan nan. Kin gane ko? Kuma amma kora ta aka da na fita, ai Adamu ne ya bi ni ya taho da ni saboda yana so na. Ke ko ake son ki wai mata yi ga yamu ko mashin shi ni
Ke kuma ya ne ta zaki ki ba ta
Da ma na bar gidan.
Kinga ki saurara ma. Akan na yi gulma shi kenan sai ki hau ni da bala'i ba zai yi ba.
To
Kinga gulma an ji ne kuma yana cikin kowace mace.
Kinga kin sake tana zaune tana gaggaya miki magana, ke kuma yau ba ta
To tsaya ke wallahi ke baki isa ki ga mu wannan magana ba. Ke wace ce ke? Ke ba saurayi ba mace shi ba mata yi ko gida ba ku da shi ki isa ki ke ki ga mutane wannan magana.
Ni
To wallahi baki isa ba. Biyu ta bar ganin ki haka. Ke kin san ba tsoron ki nake
Ni ba so nake ba gurin
Saboda
Kin san halina, kin san halina sarai.
Wallahi tallahi kin san ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abun ina. Ai wallahi ke kanki kin sani.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Mata a dangare, mata iyayen giji, mata idan ba ku ba gida, idan kuma kun yi yawa gida ya gyaru. Duk inda mata suka taru idan har sun cika sun isa sunansu mata, dole sai ka sami 'yan gulmace-gulmace. Yanzu a gaya min me yake faruwa.
Wai dan Allah dan Annabi Hajiya yanzu ya dace abin da Bita take yi. Wai Bita ce ta samu wannan baiwar Allah ta ce wai an kore ni daga nan gidan. Wai na ki tafiya saboda ina cin jami'a. To alhamdulillah ni Adamu ne ya daɗe na ɗauki jakata.
Ni dai na san Suru ta suru kayanta ta yi gaba. Ban san kuma yadda aka yi daga baya ba sai na ga ta sake suro su ta dawo da su gida. Don haka ba kora Suru aka yi ba.
To Hajiya, ni dai ki gaya musu kan wanda ya kawo min gulma. Domin ni duk wacce ta sake kawo min gulma sai na faffasa mata baki.
Wallahi tallahi ba zai yi ba, in aka fesa min nema dole in fesa. Wallahi. Ta ƙawata me zaki mata feso min akai kuma ya riga ya wuce.
Dole ne mu je mu je mu kitso.
Au. Har kun shirya? To ni ba haka nake so ba, ni so nake ku raga gaba. Har kun za ku shirya daga ku yi faɗa yanzu ku shirya jake ne. Da ni ba na so, ni na so a yi ta gaba ai.
Ta zo ta fesa miki bata san za mu shirya ba. Dole ne yawwa mu je baki designers ki feffesa.
Yawwa baba.
Na?
Maganan nan. Dan Allah dan Annabi. Na yi na ɗaya na yi na biyu na fara gajiya. Yarinyar nan Tali tana bala'in ƙaunar ka. Tana son ka. Kuma kai ma fa ka san haka. Kuma ni abin da isa ka gana dage ina so a yi tuwo na maina. Baba ka wuce munzalin zama fa babu aure. A gaskiya lalle ni so nake naga kaya aure.
Gaskiya. Ai Hajiya in kin duba wannan yarinya kin san yadda muke da ita. Kin san irin abubuwan da take mu. Irin rashin kunya da take mu ko in na sa ta abu ta ki. Wallahi ni shine kawai nake ganin.
To amma in ka lura ai ita Tali yarinya ce, ai haƙuri ake yi.
To ai ni babu abin da nake gani tun ba a yi auren ba tana min wannan. Idan kuma aka yi auren kuma ya za a yi? Kuma kin san wannan auren ba kin san auren zumunci ne, yanzu idan ya kasance cewa in yayi daɗi ya fi komai daɗi, amma kuma in ya ɓace fa zai iya taɓa zumuncin mu da su. Shi yasa kawai a ɗan ƙyale ta babu.
Baba tun da ka dage Allah ya zaɓa.
Kamata ya yi kisa a kwashe wannan kwanukan don bai kamata a bar su a nan haka ba.
Baba! Baba!
Na'am. Gani.
Da Allah baba a tattara kwanukan nan a kai su kicin a wanke ko?
An gama.
Ni ba ka san wani abu?
Shi za ki haɗa marigayiya da wannan. Marigayiya fara kyakkyawa, wannan kuma baƙa ga zane ga ta gurguwa. Yaushe za su ina ma ta ina za su yi kama?
Ai ba wai cewa ne wannan bai kawai don ai kama ko da makaho ma ana kama, cewa ne kawai suna kama tare. Ba wani abu na ce ba.
Manta da wannan zance, yi wani zancen daban.
Ni ban da wani zance.
Sa.
Hajji Hassan.
Alright.
Barka da zuwa. Yau a gari?
Wallahi.
Wajen giwa.
Ya gida?
Lalai kwana biyu.
Ya al'amura?
Bismillah, bismillah.
A kai. Hassan, Hassan.
Alima.
Yau a gidanmu.
Ya garin ne?
Lafiya lau.
To amma haba, Hajja ba ta nan ne?
Hajiya ba ta nan.
Ya kamata in ce na ganta a fadar.
Allah sarki.
Ya Hassan.
Ya gari?
Sannu da zuwa.
To.
Ina yini?
Baturiya asali, kina lafiya?
Lafiya kalau.
Na zo gidan naku shiru.
Wallahi ka san cikin wannan admission din ne ma da rashin mutunci ma sai a supplementary list sunan mu ya fito. Allah da ya taimaka mun samu gaba ɗayan mu.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Haka ake so. Wannan fiyansi na ce, ita nake da shawarwarin aure ma yanzu.
To Allah ya sanya
Ita ma karatu take.
To Allah ya sanya
Tana da kyau wallahi.
To ina ka samu ne?
Unimed na samu.
A da kyau, Unimed tana da kyau sosai sosai. So ya Alifa?
Unilag na samu.
Unilag. Kai, da kyau wallahi. Ke kuma ina kika samu?
Ni? Uni Jos na samu. Kefa? Ni? Oh, a Uni Petrol nake.
Uni Petrol.
A ka san babanta ya taɓa aiki da su ne. Tana nufin makaranta.
Oh, BUK Maiduguri.
Hassan, ina zuwa da Allah.
Hassan, in kun tashi da Allah kai mu magana.
To. Kin gani? Yanzu wannan ya kamata kenan. Kin tozarta ni. To wai ƙaryar nan dole ce sai an yi ta, ƙarya dole ce a bari mana. Kuma dan wulaƙanci ma ki rasa inda zaki ƙaryar sai gidan yan uwana, inda zaki tozarta ni. Kin ji daɗi?
Mene?
Ke dai an yi asarar kuɗin tara wallahi. Makarantar da kike baki san sunanta ba.
Yanzu me dai kowa yana uni Petrol, uni waye, to duka ba yu ba ne kai. Ana son haka wallahi. In ma suka yi sai petrol ɗin ya kwashe mu gaba ɗaya. Tari, ya za a yi kina kallo Suru za ta mallake Adamu? To ki gaggauta isar da nufinki.
Kamar ya biyu ta how?
Ki dinga kulawa da yadda take gudanar da al'amuranta dangane da shi. Duk inda kika ga ta gaza, ke kuma ki inganta.
To yanzu wani hanya zan bi?
Kina da kyau.
Ƙwarai ma da gaske.
Ki da gashi.
To eh. Yi a je dai a
Ga ki kina da kayan kwalliya To ki yi amfani da wa'annan abubuwan don ki isar da saƙon ki wurin sa.
kala kala.
Gidan na kuma duk kwanan aspirin nake ji yau. Oh, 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 oh. Waya kike nema ki bari tali ta raina miki hankali kan Adamu?
Ai ni Binta kawai ido na sa nake kallon yarinya nan, kallon ta kawai nake.
Kallo? Lallai yarinya za ki sha mamaki.
Wani irin mamaki?
Irin wanda ake ƙwace saurayi.
To yanzu ina mafita?
Mafita? Kwalliya? Sarrafa daga wanka? Sannan sai ki zo gaban sa ki taku ɗaya ɗaya yayin da kika san yana kallon ki. Amma ba za ta so ta kwaikwaye ki. Amma ba ki nutsu, ki ƙara ƙaimi domin ki shallabe ta.
Biyu ta kenan. Sabo da mazaje.
Ai kin san ni jari ce wurin su.
Haka ne.
Yawwa, akwai wani akwati na 50,000 da nake so in siya. Guda ɗaya, ki tsaya.
Ina zuwa.
Shikenan.
Ka.
Nai?
Gaskiya kin kyau fa.
Nai?
Wannan diamonds ne a jikin lace nan?
Ah, no.
Wannan diamond ne? Da muke da wannan.
Wallahi sababbi ne.
Allah ko? A'a. Suri. Suri. A'a. Wannan fa.
Wallahi duk kana wannan kallo.
Wai kai tsaya, matan nan ina za ku je ne?
Wallahi ba inda zani, kawai saboda kai ne kallo na yake.
Amma kayan nan fa suna da kyau.
Wallahi ko da ba a faɗa ba na san ni ce. Na shaƙa.
Ba a fi ni tsumma ba, ba za a baɗa mun kwarkwata ba. Ina ba.
To tabi.
To ya ka gani?
Ha. Allah.
Wallahi kuwa. Ai ni na san kawai shi kenan. Ko kuwa?
A gaskiya wannan kaya ai daga nan har birnin abin nan za ki.
Wallahi.
Da ice. Ice. Ina abin fa yana burge ni.
Allah ko?
Wallahi.
Wallahi san biyar biyar.
A'a. Tali. A'a. Kai. Waɗannan fa kuma.
Gagarbado.
Waɗannan kayan fa.
Sai ni mai kala-kala. Ba kalar super blue omo ba.
Adamsi, ba ni minti 2 ka sha mamaki.
Wayan tambaye ki dan Allah, wai.
Soya.
Kai. Ha, gaskiya kayan sun yi kyau. Kai, gani. Kai.
Wallahi duk saboda kai ne. Wallahi sai ni moda ya ka gani?
Wallahi sai ni international yadda ake yayi a ƙasashen waje.
A'a, da Allah, don Allah ku tsaya. Ba na san abin tashin hankali. Ku daga ɗan abin nan kuma shikenan an ɗauko abu gwanin sha'awa kuma sai. Na'am.
Wait for me, please.
Adamu, Adamu, ashe yanzu za ka iya mantawa da zumunci da karamci da aminci da ƙudurin soyayya, Adamu. To na ji, ya batun soyayyarmu. Adamu, na rabu da kai, na rabu da kai, Adamu.
To, kin dai ji. Shi kansa ya nuna miki abin da ya kamata ki wa mijinki. Amiru, wallahi abin da ke yi bai dace.
Wa gaya maka dacewa nake nema? Ra'ayina kaɗai nake bi kuma ba ni da ranar denawa.
Ina Suri take?
Oho.
Suri! Zauna.
Gaskiya ni ba zan iya haɗa sahu da barkaɗaɗɗiyar haja ba.
To ai ni ba zan iya haɗa sawu da baƙar ƙadara ba a bisa lalura.
Kawai ya ina muku magana kuna wani abu da samu wajen Allah ki zauna.
A dake ka a hana ka kuka.
Kuna ƴan uwan juna, kuna musulmi? Wallahi tallahi Allah yana fushi da ku. Saboda haka maza maza ku yi musabaha, wallahi tallahi. Ku yi musabaha tsakaninku ku shirya. Me haka? Wallahi idan ba ku gaisa ba zan zazzane ku yanzu nan.
To yi?
Kadan ba zan zazzane ku ba yanzu nan. Kuna gani ina wasa da ku ne? Ku gaisa. Ku gaisa mu gani. Ku gaisa.
A Adamu to.
Wannan hannun da wancan hannun ake gaisa?
To Adamu ni da wannan.
Ba za ku gaisa. Na gani ana wasa da ku shi za ku rena mutane.
To yanzu dai tsaya. Yanzu dai me ake ciki?
Yauwa, gwara dai ki masa magana.
Me ake ciki da ni?
Kana nufin a'a, game da magana auren mu mana, kana nufin duk wannan gabar da duk wannan abin da muka yi saboda kai duk za mu yi shi a banza, ni da ita duk mu tashi a haka babin batsu lahu, babu ba ni ba ita, ba wan ba kanin?
Gwara dai kai wani abu. Gwara dai ka san abin da
Ya kamata kawai ka fito ai magana auren nan ni da ita, a sa mu a lalle rana ɗaya a kai mu gidanka.
Mu aure ku ko ku biyu?
Eh mana.
Ku je ku nemi samarin ku a wani waje wanda za su.
Da gargaza jan jari nake kira, in yayi kira dan dole ka je kirar ƙauna. Ka je bara Adam suka je bara, a je bara Adam su suke bara maula.
Da gargaza don jari nake kira, in yi kira dan dole ka je kiran ƙauna. Aje bara Adam su suke bara, aje bara Adam su suke bara ƙauna.
So mai da tsohuwa yarinya da agunsu ne kiran soyayya, watakila zan yi yau sa'ayya, sai suka tsaya suna yangayya, wani sansanin na yau daceya, yau ga sunan suna kokayya, babu daɗi. Ka je bara Adam suka je bara, aje bara Adam su suke bara maula.
Ni dai fa na yi wautayya, dan ni ya ce yana ƙaunayya, ni ko na dinga jin kunyayya, amma Adam si kai rinjaya, yau zuciya tana ɗokiya, dan Allah zo miyo komayya, so da daɗi. Aje bara Adam su suke bara, aje bara Adam su suke bara maula.
Da gargaza jan jari nake kira, in yayi kira dan dole ka je kirar ƙauna. Ka je bara Adam suka je bara, aje bara Adam su suke bara maula. Dukkan ku ni ina ƙaunayya, amma kusan fasan dangiya, ba ni fa babu yin lobayya, duk wanda ne ba sa ayya, Allah idan fa ba hakiya, kai na ka bani soyayya wani da daɗi. Ka je bara Adam suka je bara, aje bara Adam su suke bara maula.
Wayo Adam si mai tarbiya, wayo Adam si mai gaskiya, hayye Adam si mai kunyayya, hayye Adam si mai ilmiya. Zan so ka so ni na roƙayya, zan so ka so ni mi soyayya, mu ji daɗi. Aje bara Adam su suke bara, aje bara Adam su suke bara maula.
Da gargaza jan jari nake kira.
Kai, mu fa yunwa muke ji ko ya kice?
Wallahi ni ma yunwa nake ji.
To ai akwai abinci, bara in kira baba ta kawo muku abinci. Baba! Baba!
Na'am. Sannun ku.
Yawwa.
Na gajiya.
Lafiya.
Babu da Allah ya ja ɗora abinci a kan dining table.
Ban gama ba.
Ban gane alaman baki gama ba. Ka amma wannan yar aikin naki ta raina ki samun guri. Kullum ita kenan ta kwama ijabi a wuya, ko rana ɗaya ban taɓa gani ta cire ta sha iska ba. Ka
Da Allah biyu ta ki mata a hankali mana.
Kin san dai gaba take da ke.
Wa ni? Wannan yarinya ce daga ganin ta girman ƙauye ne ta tsufa da wuri. Ni wannan ba sa ta bace. Kuma kin san duk mai aiki a ƙarƙashi na na girme shi. Kin san ni a mai big big. Sam wannan ba ta girme ni ba. Allah ja ka tashi ki samo mana abinci.
Ɗan haƙuri baba.
Amma dai haka ba kyau.
Excuse me.
You are quite excused.
Me ya kawo ki haka?
A gaskiya na gaji da ganin wulakanci. Kullum zuciyata na tafasa. Don haka zan cire hijabin da yake kaina in fito sarari.
Amma kin manta da alƙawarin da kika yi ne?
Ban manta ba. Kawai ina ga zuciyata ce a cunkushe da bakin ciki. Hakika ina ganin kaskanci da muzantawa.
Amma dama na hango miki haka. Saboda haka ya zama wajibi ki koma ki haƙuri ki zauna da su, tunda ba mu da wani abu da muke da shi shaida da za mu iya riƙe ta a hannu. Ko kin kalato mana wani abu ne?
Tukunna.
Zaman juriya ya same ki, saboda haka ki tashi ki koma.
To ko za a bayyana wa iyayena in ya so a kwaɓe su kada su faɗa.
Ai yin haka kuskure ne. Yin haka kuskure ne. Ke ce kaɗai za ki iya jurewa wannan, saboda haka ki kula ki kiyaye. Idan har kika kuskura kika bayyana kanki, za ki iya halakar da kanki.